Yanzu shikenan, abin da 'yan bindiga za mu bi za mu ji, ko da 'yan Boko Haram za mu ji, ko kuma da 'yan ta'addan cikin gari za mu ji. Abin da yake faruwa a Kano na kashe yara, to ya ƙara faruwa a Maiduguri fa. Jama'a, kun ga wannan yarinyar? Amarya ce, ina ganin an zo an same ta a gidanta ita kaɗai. Bayan ku sun kashe ta ne kuma suka zuba mata acid. A taƙaice kuma wannan amaryar tana da ciki wata 9 a cikin Maiduguri, a anguwar Kaleri. To ni yanzu abin da yake ban mamaki a nan, da 'yan bandit zamu ji, ko da 'yan Boko Haram, ko kuma da 'yan ta'addan cikin gari zamu ji? Wai me yasa arewacin Najeriya kullum idan muka tashi abin da zamu tarar daban, abin da zamu gani daban? Ba magana cewa wai a samu sauƙi ko kuma a samu sassauci akan abin da yake faruwa, sai dai mu ƙara samun abubuwa kullum, ba magana sauƙi sai dai ƙaruwa. Ya kamata ku tsaya ku duba al'amarin yarinyar nan, ku duba al'amarin arewacin Najeriya fa. Ba mu gama da 'yan ta'adda ba, ba mu gama da 'yan bandit ba, kuma yanzu ga matasa da suka ƙeƙesa zuciyarsu suke bin gidaje suna kashe mata da yara, wanda wannan abin yanzu abin da yake yawaita a arewacin Najeriya tsakanin Maiduguri da Kano da kuma sauran state state kenan. Ya kamata magidanta ku sa ido a gidajenku ko kuma ku sa matakan tsaro a unguwarku. Duk wani bakon fuska ko kuma wani wanda ba ku yarda da shi ba, ku tsaya ku tambaye shi ina zai je, gunwa zai je. Idan akwai alamar a yi rakiya, a yi rakiya. Wannan gwamnatin naku na arewacin Najeriya ba kare lafiyar ku za ta yi ba, sai dai ma ta ga ƙarshen ku gabaki ɗaya. Wannan yarinyar da kuke gani watan ta 9, tana da ciki wata 9, kuma amarya ce. An zo an samu gawarta a tsakiyar cikin gidanta, an rasa waɗanda suka kashe ta a cikin Maiduguri. Ba a gama na Kano ba, ga kuma na Maiduguri ya shigo, ga kuma na sauran garuruwa da muke ta fama da su da ta'addanci. To Ubangiji Allah ya gyara, amma dai ya kamata shugabanninmu, 'yan daudin shugabanninmu, ku tashi tsaye fa. Abin nan fa idan yayi yawa, talakawa suka ɗauki mataki fa, babu wanda zai tsira a arewacin Najeriya fa. Za mu fara kira da cewa kowa ya ɗauki hukunci a hannunsa. Duk wani mai laifi da aka kama shi, kai ko sata ka ga mutum yayi ko kuma ya tsallaka gidanka, wallahi ka ɗauki mataki, ko ma na kisa ne. Saboda idan ba hakan aka yi ba, wallahi al'amura wa'annan gwamnatin naku ba iya kare lafiyar ku za su yi ba. A yi duba a gani, saboda abun yana yin yawa. Wai jama'a, anya ko ƙasar American za ta iya wannan yaƙin? Anya ko ba hanya za ta nema ta sulhu ba, ko kuma ta yi ƙoƙari ta janye sojojinta? Mu dai a tunaninmu, a yanda muke ganin wannan abubuwan da suke ta faruwa a cikin daren nan, da kyar in ƙasar American za ta iya tunkarar jamhuriyar musulunci da yaƙe-yaƙe. Wai jama'a, kun san me yake faruwa da jiragen yaƙin ruwa na ƙasar American? Wato manya-manyan jirage da manya-manyan jiragen da ƙananan na yaƙin wanda ta aiko su yankin ruwan Gulf. To tun kafin su zo yankin, tun kafin su matso bakin ruwan Hormuz, wato bakin ruwan Iran, sun fara samun matsala. A labarin da yake zuwa mana a yau yau ɗin nan, jiragen ruwan da ƙasar America ta turo sun shigo yankin Gulf, wato tsakanin ruwan Kuwait da kuma ruwan da kuma tsakanin sun shigo tsakanin ruwan Kuwait da kuma na Qatar. A yanzu haka jamhuriyar musulunci ta yanke sadarwar wasu daga cikin jiragen, wanda a yanzu haka ƙasar America ba ta ganin su kuma ba ta iya control da su, wanda a tunaninmu idan suka yi niyya za su iya ƙarasar, wato za su iya notar da wannan jiragen a yanzu haka. Wai ko ƙasar America za ta iya? Kar ku manta fa, jamhuriyar musulunci ta tayar da manya-manyan jiragenta da kuma ba da umarni ga sojojin ruwanta, wanda shugaban kakakin sojojin ruwan nata ya fito ya tabbatar da cewa sun gama shiri tsaf wajen tinkarar wa'annan ɗaruruwan jiragen da manya-manyan jiragen ruwan da ƙasar America take ji da su, da kuma ebo dubunnan sojoji da jirage marasa matuƙa da jirgin sama da wa'annan manya-manyan jiragen ruwan ƙasar America ya ɗauko, wanda sun zo ne domin su yaƙi jamhuriyar musulunci, wanda sun shigo yankin ruwan Kuwait da kuma yankin ruwan Qatar, wanda wasu daga cikin jiragen a yanzu haka ƙasar America ba ta samun wayar sadarwa na sanin inda suke da kuma abin da yake faruwa da su, da kuma mika umarni ga wa'annan, da kuma mika umarni ga ƙasar America ga sauran jiragen tun kafin su ƙaraso bakin ruwan Hormuz kenan. To jama'a, kuna ganin cewa ƙasar America ko za ta iya? Anya ba kore kunya da hauka za ta yi ba, ta nemi hanyar lalima domin a zauna da jamhuriyar musulunci? Idan kuma ta matsa ta, in ta kuma ta tabbatar da cewa za a yi, sai dai ta yi ƙoƙari ta juya da wannan jiragen. A yanzu dai a tunanin da muke gani, ƙasar America zaɓi biyu ne ya rage mata. Ko kuma ta yi haƙuri da wannan faɗan ta juya, duk da irin shirye-shiryen da take yi ta sama da ta ruwa da ta sauran makota. To yanzu dai wannan jiragen a yanzu haka akwai wasu yankuna a yankin kogin Kuwait da kuma yankin kogin Qatar, wanda duk jirgin da ya shiga wannan gurin ana neman wayar sadarwarsa a rasa. Kako duk jirgin da aka nemi wayar sadarwarsa aka yi ƙoƙarin connected da shi ya fita a hannun ƙasar, a hannun masu control da shi, kako already za mu iya cewa jamhuriyar musulunci ta riga ta ƙwace ragamarsa, za ta iya barar da shi ko kuma za ta iya juya shi yadda take so.
To wannan abubuwan dai suna faruwa ne a cikin daren nan, wanda a yanzu haka dai bamu san me yake niyyar faruwa ba, kuma ita kanta ƙasar America bata fito ta tabbatar dalilin da yasa wannan matsalar ta faru ba. To mu dai a tunaninmu kallo ne namu, sannan kuma da addu'o'i, amma a bisa dukkan alamu fa duk wani motsi da ƙasar America da wani ƙarfi da take ji da wani makamai da take ji, in ba ta yi wasa ba da makamanta ne za a yaƙe ta. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta.